So abubuwa da mutane suke faɗa, wato in ka ga comment abubuwa, don ni ina bibiyan comment ɗin, nakan bi har akwai wanda ya ɗauki wani ya ce wai shi ya ce wai in zo a bani patient, wai na yi blocking ɗinsa. Shi kuma ya ɗauka da iliminsa da komai, wani malamin lafiya ne ya posta. Shi ne na ce ni kuma na bi comment, na ce to a turo mana card number na wanda ya zo asibitinmu ya ce ya sha magani ko kuma muka ƙi ya yanki kati ko wani abu. Saboda me? Saboda duka a ga mutane su ga muna bibiyan abin da ake yi, kuma abin da muke yi ba za mu bar abin da muka sani, muka san haƙƙi ne mu sauke a ce mun yi shiru ba. To kaga abin da ya kamata mutane su sani kenan. Na farko dai, mu duk abin da za mu duba muna duba shi hanyar addini ne, me base ɗin addini. Cikin malaman lafiya wani ya ɗauki harkan genotype ɗin nan, sickle cell, ya sa ƙashi, ya ce ɓargo ne, wato shi abubuwa da ake genotype ɗin da nake gani daga cikin ƙashi ne shi yake haɗuwa daga lokacin maniyi, DNA a tafi. To tun da ya yi mentioning ya ce cikin ƙashi ne abun yake, haka ne? To shi abin da ba su sani ba a wajensu zai yi wahala, zai to a wajensu ma kawai halitta ne, ba magani ba.
Da okay, ba yanzu ba ma wani ciwo ba ne ya zo daga baya.
A'a, shi haka aka halitte shi Babu shi su a wurinsu.
an a haka, batun ya canza.
To mu kuma da suka faɗi haka, sai na ce musu ni kuma tunda akan ɓargon ƙashi ne abun yake, kaga ƙashin shine frame ko? To muna da wanda ƙasusuwan suka cinye, aka ce sai an je an musu ciko, kuma ƙasusuwan suka tsira suka dawo. To idan ƙashin zai tsira ya dawo, abin da ke cikinsa kuma mai zai hana shi tsira?
Shi ya fi sauƙi ma a
Shi ya fi sauƙi. Frame ɗin abu ne gashi nan, abin da ke kan frame ɗin, tun da kuwa har an iya tada frame ɗin ya tashi, to abin da ke kai ai shi ne fi komai sauƙi. Ka gane? To shi ya sa mu muke da hujja kuma muke gani. To wanda ka ga shekaran jiyan can da aka yi ta, shi ma duk ya yi ta zage-zage da ya ce ƙarya ne, kaza kaza. Sai wani ya masa comment, har yanzu yana ne ce dan Allah ka samu lokaci ku je ku samu wannan mutum. Sai ya ce zai je wurina. So har wasu likito suka ce to ka je, duk abin da ka gani mu ka gaya mana. Shi kenan kuwa mu na jira shi ya zo, shi da kan shi ba, ga bidiyon yana nan a page ina, ya faɗi wallahi ba maganan da na mishi. Shi da ya zo na farko dai malaman su wasu da suka karantar da shi harkar lafiyan ma ya gani.
Su ya tadda a wajen.
Kuma suna layi, kuma ya faɗa da bakinsa, wa'inda bai yi tunani ba ya gani, ya ga patients ɗin, ya ga results ɗin kuma daga manya-manyan asibitocin Najeriya. Shi da kanshi ya yi confessing, ya ce ai ba zan tafi ba doctor, mu yi video. Ya yi video ya watsa, ya ce shi da a tunanin shi ga abin da har ya ce daga baya za a sha karatu. Da daddare ya zo ya yi rubutu dalla-dalla abin da ya faru tsakaninmu da shi. Bai kai awa nawa ba sai gashi nan ya ce to daga sama an kira an ce masa ya goge duk ga suna a nan. An ce masa waye sunanka, you are very stupid, why are you, aka ce za a yi withdrawing license ɗinsa kaza kaza. To kaga mu abin da muke faɗa, mu ɗin da muke faɗan wa'annan abubuwa, in ana so a yi gyara, Mala Umar, mu ɗin ne za a zo a kama a tutsiye a ce kana ta claiming magana result, kana ta claiming magana, ka kawo mana result ɗin daga ina. Sai a ce to result ɗin kaza da kaza duk lab ɗin ƙarya suke yi, ba na gaskiya ba ne. Kaga sai a ce kuma an ɗauki mataki a kansu. To amma ana hukunci da su, an bar su suna yi, kuma mu muna ma patient magani, ana ganin suna warkewa, kuma a ce mana ba haka ba, sai dai mu yi shiru. Kaga mu ma ya zama cin amana kenan. To duk abin da mu muke duba, tun da yana ana maganan abin daga ƙashi ne, to mu mun yi claiming ƙashi yana tsira. Akwai wanda aka ce sai an yi total hip replacement, THR kenan. To aka zo kuma tana nan a garin nan, kuma akwai file number, akwai history na komai, kuma akwai asibitin da take zuwa. Aka je aka sake duba, ba a yi wannan ba, aka sha magani, kashi ya zo ya haɗu. Akwai wanda aka yi maganan total knee replacement, duk ya haɗu, Mala Umar. To fi sabilillahi, idan frame ɗin da ya cinye zai sake tasowa, menene na cikinsa ba zai tashi ba?
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.